Donald Trump ya yi maraba da sako ba Amurken da aka yi garkuwa da shi a jamhuriyar Nijar. An ci gaba da sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na ƙasar Zambia. Burkina Faso ta wajabta wa 'yan jarida samun horon soja. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ba Amurke mai aikin yada addinin Kirista Kevin Rideout da aka garkuwa da shi a jamhuriyar Nijar a watan Oktoban bara ya koma hannun hukumomin Amurka. Ƙungiyar Sim International da Rideout ke aiki da ita ta ce yana cikin ƙoshin lafiya a ƙarƙashin kulawar jami'an Amurka, kuma nan ba da jimawa ba zai gana da iyalansa. Wasu mutane uku ɗauke da makamai ne suka garkuwa da shi a birnin Yamai a ranar 21 ga watan Oktoba, inda ake kyautata zaton sun fitar da shi daga birnin. Babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin yin garkuwa da shi kawo yanzu a wannan ƙasa da ke fama da hare-haren ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi da ke da alaƙa da ƙungiyar Alƙa'ida da kuma IS. A Amurka, matashi Luigi Mangione ya amsa laifin da ake tuhumarsa da shi dangane da kisan shugaban kamfanin inshorar lafiya na United Healthcare, Brian Thompson. A gaban wata kotun tarayya da ke Manhattan a birnin New York, Mangione ya ce shi ne ya harbi Mr. Thompson a Manhattan, kuma a lokacin Thompson ɗin ya mutu. Masu gabatar da ƙara sun ce matashin ya je birnin New York ne inda ya harbe Thompson har lahira a wajen wani otal a Manhattan a ranar 4 ga watan Disamba na 2024. Alƙalin kotun ya amince da ikirarin Mangione na amsa laifinsa tare da sanar da cewa za a yanke masa hukunci a watan Disamba. Matashin na fuskantar yiwuwar ɗaurin rai da rai ba tare da damar sakinsa ba kan tuhume-tuhume biyu na bibiyar Thompson da nufin aikata laifi. Duk da amsa laifin da ya a kotun tarayya, har yanzu matashin na fuskantar wasu tuhume-tuhume na kisan kai da mallakar makami da kuma jabin takardu a wata kotun jihar New York. Hukumar zaɓe ta ƙasar Zambiya ta sanar da ci gaba da ƙirga ƙuri'un babban zaɓen ƙasar bayan dakatar da aikin na wani lokaci sakamakon rahotannin sace takardun kaɗa ƙuri'a da kuma hare-hare kan jami'an zaɓe. Tun da farko hukumar ta dakatar da ƙirga da sanar da sakamakon zaɓen a faɗin ƙasar, tana mai cewa za ta sake nazarin matakin cikin sa'o'i 24. Kimanin mutane miliyan 8 ne suka yi rijistar kaɗa ƙuri'a a zaɓen, wanda ke zama babban gwaji ga shugaba Hakainde Hichilema da ɗan takarar adawa Brian Mundubile ke ƙalubalanta a wannan zaɓe da ke ɗaukar hankali a ƙasar ta kudancin Afirka. Labarin suna zuwa muku daga nan DW. Gwamnatin mulkin soji ta Burkina Faso ta fara wajabtawa 'yan jarida na kafafen gwamnati da masu zaman kansu shiga wani horo na musamman da ta kira na kishin ƙasa. 'Yan jarida 44 maza da mata ne suka halarci horon na kwanaki 6 da aka gudanar a makarantar 'yan sanda da ke kusa da birnin Wagadugu, inda aka gansu sanye da kayan soja tare da wato riƙe da bindigogi. Ministan yaɗa labarai kuma kakakin gwamnati ya ce ɗan jarida da ba shi da kishin ƙasa barazana ne ga ƙasarsa. Matakin na zuwa ne a ƙarƙashin gwamnatin Kyaftin Ibrahim Traore, wadda ta dakatar da wasu kafafen yaɗa labarai yayin da ƙasar ke ci gaba da fama da hare-haren ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta dakatar da tallafin abinci da take baiwa 'yan gudun hijira 240,000 da ke Sudan ta Kudu. Matakin da zai fara aiki daga watan Satumba ya biyo bayan ƙarancin kuɗaɗe na gudanar da ayyuka da Majalisar Ɗinkin Duniya ke fuskanta. Shirin Abinci na Duniya WFP da Hukumar Kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya sun ce mutanen su ne na ƙarshe daga cikin 'yan gudun hijira 650,000 da ke samun tallafin abinci a ƙasar. Jami'an WFP sun ce daga watan Oktoba ma za kuma a dakatar da tallafin abinci ga 'yan gudun hijira a cikin ƙasar ta Sudan ta Kudu da su kuma suka kai 180,000. A halin yanzu mutane miliyan 7.8 ke fama da matsanancin ƙarancin abinci a Sudan ta Kudu, yayin da yara miliyan 2.2 ke fama da matsananciyar yunwa. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan. Ku je shafa mana intanet dw.com/hausa don samun ƙarin bayani. Zan mai da kurin abokiyar aiki Fauziya Dauda.
Ta an gaishe ka Zaharaddin Umar Dutsen Kura da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To.
Ga harkokin namu na yanzu, za a ji cewa an kai zagaye na ƙarshe a gasar cin kofin mata ta ƙasashen Afirka, wato WAFCON, da ake gudanarwa a ƙasar Morocco. Za mu ji yadda wasan ke ci gaba da gudana. Muna tafe da shirye-shiryen darasin rayuwa da kuma lafiya jari, amma kafin nan mu fara da jigon rahotanninmu na maraicen yau kan batun siyasa a Najeriya. To a gobe Asabar ne za a gudanar da zaɓen gwamnan jihar Osun da ke kudu maso yammacin Najeriya, inda ake sa ran 'yan takara 14 su fafata a zaɓen. Kana gwamna Ademola Adeleke ke neman yin tazarce. Kazalika hukumar zaɓe ta Najeriya INEC ta ce a shirye take tsaf domin a gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali da lumana. Wakilinmu na jihar Legas Mansur Bala Bello na ɗauke da ƙarin bayani kan zaɓen na gobe.
Rahotanni na cewa an kammala kai kayan zaɓe zuwa ƙananan hukumomi a jihar baki ɗaya, tare da jibge jami'an tsaro domin ganin zaɓen ya tafi ba tare da hatsaniya ba. Jihar ta Osun ta kasance ta biyu ke jam'iyyar adawa in ka ɗauke jihar Oyo suke fafatawa da jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar. A dangane da batu na tsaro kuwa, sai da gwamna Adeleke ya yi tattaki zuwa birnin tarayya Abuja domin yin ido biyu da babban sufetan 'yan sanda na ƙasa bisa cin zarafin 'ya'yan jam'iyyun adawa. Akan haka ne kuwa gwamna Nuruddin Adeleke ya sake kokawa ga jami'an tsaro su kasance masu adalci a zaɓen da za a yi a ranar Asabar mai zuwa.
I can promise you, I'm still talking, not all security agencies.
Ina tabbatarwa 'yan jihar Osun cewa ba duk jami'an tsaro ba ne bara gurbi, domin har kawo yanzu ina ci gaba da tattaunawa da su kan wannan zaɓe, kuma baya ga haka har taron kwamitin tsaro nake gudanarwa a lokaci zuwa lokaci.
Do regular security meeting all the time.
'Yan takarar manyan kuwa sun hada da gwamna mai neman tazarce Mr. Nurdin Adeleke a jam'iyyar Accord Party, sai kuma Mr. Najim Salim na jam'iyyar ADC, sai kuma Mr. Bola Oyebamiji na jam'iyyar APC. Madam Oluwatoyin Babalola ta kasance shugabar hukumar zaɓe ta jihar, ga kuma furucinta a dangane da kammala kayayyakin zaɓe zuwa ƙananan hukumomi.
Before, during, and after the election.
Kafin zaɓe da lokacin zaɓe da kuma bayan zaɓe duk mun shirya tsaf tare da abubuwan da suka wajaba domin cimma manufar da aka sanya a gaba, kuma tuni kayan zaɓe sun isa ƙananan hukumomi.
Commission commits to delivering on its constitutional mandate.
A yayin da aka tambayi ɗan takarar jam'iyyar APC Mr. Babalola kan manufar da ya sanya a gaba kuwa idan an buɗe rumfunan zaɓe, ga abin da yake cewa. Ɗaya daga cikin masu kada ƙuri'a a jihar, Mr. David Elisha, ga fatansa ga 'yan takarkarin na jihar baki ɗayansu.
We must establish and strengthen clear coordination.
Ya zama wajibi mu ɗauki mataki na raya jihar Osun baki ɗaya ba cacar baka ba. Mr. Abdulkabir Akande ya fito daga jihar a birnin Iwo, ga ra'ayinsa da zaɓen mai zuwa.
Sun shirya, an kawo jami'an tsaro sosai. Ni lokacin da na tafi daji ma, na dawo daga daji na haɗu da sojoji da manya-manyan tankuna na yaƙi. To a taƙaice dai ne dai an shirya a yi zaɓe. Kuma ce dai Allah ya ba mutumin ƙwarai, mutumin kirki, Allah ya ba shi sa'a. Amma wanga zaɓe ka yadda an ka shirya shi, to gaskiya abin yana cikin hankalin mutane ya tashi sosai.
A ranar Asabar ne za a fito rumfunan zaɓe a jihar domin fitar da gwaninsu a kujera mafi alfarma a wannan jiha. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To zaɓen da na jihar Osun na ɗaukar hankali sosai a Najeriya, kuma kan hakan ne na tuntuɓi Farfesa Umar Kari, masanin kimiyyar siyasa a ƙasar. Na kuma fara da tambayarsa ne koya su masana suke kallon yanayin zaman ɗarɗar da ake da shi a Osun gabanin zaɓen gwamna, kuma me hakan ke nunawa game da siyasar Najeriya a yau.
To wato shi wannan zaɓe na Osun, abin da yake faruwa shine ya kasance kaman zakaran gwajin dafi da ko kuma zai iya nuna me zai faru a shekarar 2027. Wace irin adawa za a yi, me zai kasance, da sauransu. To, na farko dai ita wannan jiha ta Osun ita ce za a ce jihar asali ta shugaba Bola Ahmed Tinubu, duk da yake shi yana noke-noke a hakan. Na biyu kuma mai muhimmanci shine jihar tana ƙarƙashin 'yan adawa ne. To, a wannan lokaci za a ce gaba ɗaya jam'iyyar APC ta yi gangami cewa ko ana ha maza ha mata sai ta ƙwace wannan jiha.
To idan aka duba yanayin yadda zaɓen ya karato, wani irin tasiri kalaman tunzura jama'a da ake ji daga bakin 'yan siyasa ke da shi ga zaman lafiya? Kuma Farfesa, me ke hana jami'an tsaro ɗaukar tsauraran matakai kan irin waɗannan 'yan siyasar?
Wannan ya nuna cewa har yanzu siyasar Najeriya akwai matsala ƙwarai. Tsaro abin da kawai ya kamata a yi shine ya tabbatar da cewa zaman lafiya da kwanciyar hankali sun wanzu. To amma duk lokacin da jami'in tsaro yake tabbatar da haka ko kuma ya karkata ga wani ɓangare, to wannan ba na kaso ne kawai, a kamar zagon ƙasa ne a dimokuraɗiyya. Wato dai har yanzu ba mu kai ko kuma mu samu irin ci gaba da ya kamata a ce mun samu ta yadda za a bar wa mutane su zaɓa wa abin da suke so ba wa kansu ba. Wannan kuma yana da haɗari ƙwarai da gaske.
To Farfesa, idan aka yi la'akari da tarihin zaɓen jihar Osun da ma rikice-rikicen siyasa da aka gani a baya, kasancewar a duk sanda za a yi zaɓe a zaɓen jihar yana ɗaukar hankali, waɗanne darasa ne ya kamata a koya daga zaɓukan bayan?
Ya kamata a fahimci cewa su fa al'ummar a jihar Osun ba wai yanzu ba, tun baya ba a tilasta musu. Idan kuma aka ce za a tilasta musu, to za a iya samun matsala. Shi daman tarihi amfaninsa shine mutane su riƙa ɗaukar darasi a kai. Idan da ana la'akari da tarihin siyasar jiha, to da duk wannan abu ba zai kasance ba. To saboda haka a taƙaice babu wani wanda zai iya hasashen me zai iya faruwa gobe ko kuma zaɓen Asabar ɗin nan a jihar Osun.
A baya ka yi batun cewa wannan zaɓen na jihar Osun shine zai nuna alƙiblar inda zaɓen 2027 zai tafi kenan, babban zaɓen Najeriya. Waɗanne alamomin gargaɗi ne daga zaɓen na Osun ya kamata 'yan Najeriya da ma hukumomin dimokuraɗiyya su fi mayar da hankali a kansu?
Yawa, wato abin da samu kyau na hasashe shine cewa da alama waɗanda suke kan karagar mulki yanzu suna da shirin su ɗauki matakai waɗanda suke kan doka da waɗanda ba sa kan doka domin su samu nasara. Kuma suna yi amfani da madafun iko, wato kamar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro da ma jami'an zaɓe su ga nasara. Idan ya faru a jihar Osun sun samu nasara, to zai zama musu kawai kamar wani mizani ne ko kuma wata hanyar da za su yi amfani da ita a manyan zaɓuɓɓukan 2027. Sa'an nan kuma idan ba su samu nasara ba, to hanyar da ake aka hana su samun nasara ɗin kuma 'yan adawa ita za su yi amfani da ita a zaɓuɓɓukan 2027.
Farfesa Umar Kari kenan, masanin kimiyyar siyasa a Najeriya, kuma da haka muka kawo ƙarshen jigon rahotanninmu na maraicen yau. To har wa yau dai muna a tarayyar ta Najeriya, inda a wani yunkuri na ci gaba da neman mafita kan matsalar man fetur a ƙasar, gwamnati ta sha alwashin sake tada matatun mai guda huɗu a ƙasar. Matatun dai sun share kusan shekaru suna lashe kuɗi, amma kuma ba a ganin ko kuma 'yan ƙasa ya zuwa yanzu ba sa ganin fatan da suke yi. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Duk da arzikin ɗanyen mai dai, Najeriya ta koma ga dogaro ga masu kasuwa ciki da mawajen ƙasar bisa makamashin man fetur da ke da tasiri ga rayuwar tattalin arziki. Abin kuma da shugaban ƙasar Bola Tinubu ya ce yana shirin sauyawa tare da sake kaddamar da ƙoƙarin yin gyara cikin batu na matatu na ƙasar guda huɗu. A baya dai ƙoƙari na mai da tsohuwar yarinyar ya koma gyara irin na ganga auzin bayan lashe kuɗaɗe mara adadi. To sai da kuma Tinubu da ya ce ya ɗauki alhakin abin da ya faru, ya ce zai gyara komurin tsi tare da mai da ɗaukacin hudun zuwa samun riba.
The refineries that
Matatun man da ka ambata za su dawo aiki. Abin da kawai muke buƙata shine mu sake tsara musu tsarin da za su iya tafiya kai. Sake tada su kawai da hange na hayaki a cikinsu bai sa a ce suna aiki ba har sai an tabbatar da suna samun riba. Ni ba mutum wanda ke kallon baya ba ne, saboda na ɗauki alhakin duk abin da ya faru, kuma na gaji ƙadarori da ma matsaloli na magajina duk abin da ya faru a baya.
Alhakina shine in gyara su domin biyan muradun al'ummarmu. Na ɗauki alhakin yin wannan kuma zan yi.
And I'm going to do it.
A tsakanin matatan man da ke a can a Kaduna ya zuwa 'yan uwanta da ke biranen Fatakwal da na Warri dai, dalar Amurka miliyan dubu kusan 20 ne tarayyar Najeriya take gabatawa a cikin sunan sake mai da tsohuwa yarinyar. To sai dai kuma an ƙara ba tare da sake miƙe fuskar tsufar da ke ciki na matatun ba. Batun cin hanci dai a tunanin Injiniya Muhammad Lawal da ke zaman tsohon darakta a kamfanin mai na ƙasar NNPC na zaman na kan gaba cikin hujjar gaza aiki na matatun.
Sawo man daga waje a yi amfani da shi cikin gida ya fi daɗi ga ma'aikatan NNPC bisa ga ta da matatun nan suna aiki. Su NNPC riba biyu ce, su sawo mai daga waje su kwashi kuɗi da ba san yadda suke kwasa ba, sannan su masu mai ɗin daga waje sun fi son su karɓi gurɓataccen mai su mai da muna mai riba bisa riba gare su. Ni kaga injiniya ne na mechanical. Na san wata innan matatun ne in an yi su bisa ga tsarin da ake gina su suna iya shekara 50. NNPC sun mai da hanyar na wurin satan kuɗi ba ƙananan kuɗi ba.
Wasoso da dukiyar al'umma ko kuma neman mafitar makamashin man fetur. Can a ka'ida dai tashi na matatun na iya bai gwamnatin ƙasar damar tace akalla gangamai 445 a kusan kullum. Adadin kuma da ya haura ɗaukaci na buƙatar tarayyar Najeriya a ƙarƙashin tsarin irin na kasuwa alƙali. Yanzu dai Najeriya kuma tunanin Ibrahim Shehu da ke zama sakatare na ƙungiyar dillalan mai ta ƙasar na zama ɗaya tilo a ƙungiyar ƙasashen OPEC da ba ta tashi mai na hukuma.
Malaysia, Iran, Indonesia, duk wani ƙasashe ne da suke da man fetur kuma suna da matatu na gwamnatin ƙasa. Kuma abin da zai baka mamaki shine su Petronas na ƙasar Malaysia da Petrobras na ƙasar Brazil kusan lokaci ɗaya aka ba su da NNPC, amma duk sun yi gaba sun bar su. Ƙasar Iran wata ke da takunkumi ma wanda ba shi da iyaka ma, amma suna tace mai a ƙasar su. Ƙasar Saudi Arabia, kamfanin su na ƙasar Aramco, duk digon man da yake na Aramco a duniya sun san inda yake. Saboda haka akwai ƙasashe da yawa da suke da tatu na ƙasa kuma suna sai da mai. Ko ƙasar Dubai akwai kamfani ADNOC, Abu Dhabi National Oil Company, na ƙasa ne kuma suna da refineries. Najeriya ce dai kawai saboda su 'yan Najeriya kawai kishin su dai bai zai kai na irin wancan ƙasashen ba.
Ya yanzu dai akalla jami'ai na kamfanin mai na ƙasar NNPC 14 ne ke fuskantar shari'a. Ko bayan wasu kamfanoni sama da 80 da ke kwangila cikin batu na tada na kwancan, amma kuma ake zargi da kwashe dukiyar ta malayu. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To rahotannin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kada ku manta za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma Instagram ko kuma ta intanet dw.com/hausa. To madalla, yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta bijiro da wani sabon shiri na neman bunƙasa tattalin arzikin ƙasar ta hanyar baiwa 'yan ƙasar damar girka masana'antu da kansu da kuma saka jari a manyan kamfanonin ƙasashen waje da ke aiki a fannoni daban-daban, ta yadda ƙasar za ta rage odar kayayyaki daga ƙetare. Wakilinmu a Yamai Garzali Abdu Tasawa na daga ci gaban wannan labarin a cikin rahoton da ya aiko mana.
A wata ganawa ce da ministan kasuwanci na ƙasar Nijar Malam Abdullahi Saidu ya yi da shugabannin ƙungiyoyin manyan 'yan kasuwar ƙasar Nijar masu shigo da haja da ƙetare. Ya gabatar musu da wannan shiri da gwamnatin ta bijiro da shi na neman buɗe sabon babin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar ta hanyar haɗa kan 'yan kasuwan Nijar da ba su damar ƙirƙirar cikin sauƙi sabbin kamfanoni da masana'antu a cikin ƙasar, ta yadda ƙasar za ta rage odar kayayyakin masarufi daga ƙasashen ƙetare a cikin shekaru 10 masu zuwa. Kuma Malam na Yusuf Jumarau, mai baiwa ministan kasuwanci shawara, ya yi muna ƙarin haske a game da wannan shiri da gwamnatin ta bijiro da shi.
Akasarin masu kuɗinmu suna oda kayan ƙasashen waje. To wani lokaci wannan masu kuɗin namu ba su da haɗin kai. Saboda mun yi la'akari duk falar da aka ba da jihari ƙasashen waje ne ke zauwa. To an tanadi dokoki wanda suka ba da falala ga duk wani mai jari na ya sa shi kamfani. Za a wata gidauniya babba ta ƙasa wadda a cikinta duk kamfanukan da ake so a tsara za a tsara su, su yi ayyukansu, su bunƙasa da arzikin ƙasa, su ci alherin shi, kuma su ɗauki 'yan Nijar maza da mata aiki.
Tuni dai ƙungiyoyin manyan 'yan kasuwar ƙasar Nijar ɗin suka kawo goyon bayan su ga shirin, sai dai Malam Shebu Cambiano, Ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyoyin 'yan kasuwar ya ce akwai buƙatar gwamnati ta ci gaba da wayar da kawunan 'yan kasuwa kan mahimmancin shirin.
Wannan dubara mai kyau ne kaya. To in an samu kirkiro su a cikin kasa duka alheri ne. Dama wani bi kasa 'yan kasuwa ba su yarda da juna ba. To abinda muke fata, gwamnati ma ya shiga tsakanin 'yan kasuwa.